In zama uwa ta gari. Iya wannan burin shine buri na farko da nake da shi a rayuwata. In zama uwa ta gari, mata ta gari, 'ya ta gari, ƙanwa ta gari, yaya ta gari. In dai na zama wannan, to babban wannan burin ya ishe ni. Duk sauran za su biyo baya ne.
Ka yi haƙuri ka fuskanci rayuwa a yadda ta zo maka, domin duk abin da Allah ya rubuta zai faru shine zai faru. Babu wanda ya isa ya canja maka sai Allah Subhanahu wa ta'ala.
Dan akwai abubuwan da ma ina so in yi magana a kansu amma ina jin tsoro. Dan ni babban tsoro na abin da za a ce an kafa hoto na an faɗi wata magana. Gaskiya ina jin tsoron shi sosai.
So ba irin barin iya comparing kaina da wasu.
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina sun mun.
Sunana Husaina Sunusi. Mutane sun fi sani na da Tagwayen Mata. Ni haifaffiyar garin Ibadan ce. A can aka haife mu, a can muka girma. Can muka yi primary school, muka yi secondary school. Can muka yi gaba da secondary school ma. Amma twin sister na ita a nan Kano ta ɗora karatunta.
Na'am. To ya aka kika tsinci kanki a fagen amfani da TikTok?
To, dalilin fara amfani na da TikTok, akwai wani lokaci da aka yi na lokacin faɗace-faɗace a TikTok. Tunda dama kusan rayuwar TikTok ɗin a haka take. In wayannan suka zo suka gama zamaninsu, suka tafi, wayannan su zo su gama zamaninsu. To a lokacin ana wannan faɗa-faɗan, to like abun yana ɗan sa ni nishaɗi haka. To sai na buɗe account ɗin a wayata. Da da a wayar twin sister na nake kallo, ni babu a wayana. So sai ya zo za ta yi tafiya, to ni kuma ganin kada abun ya katse man sai na buɗe shi a wayana. That's 2 years back kenan. Na buɗe shi a wayana, na bar shi irin in bani komai sai in zauna ina kallon videos ɗin mutane da dai sauransu haka. Kafin daga baya ni ma na fara posting ɗin videos ɗina.
To wane bidiyo kika fara post?
Eh to, bidiyon da na fara posting a TikTok bidiyon wata yarinya na ne. Yarinyar sister na, to yarinya a wajena take. To yarinyar nake ma bidiyo haka, tana ɗan wasanta, zan mata bidiyo na posting.
Daga nan fa?
Daga nan sai na dawo ina ɗan bidiyo haka a wasance, zan ce na ce ba budurwarka tana da hankali ko tana riƙe hannun saurayi a bidiyo a posting. To makamancin irin wannan haka ina irin wannan videos ɗin. To har ta kai ta kawo ko a hanya aka ga twin sister ɗina za a ce mata na ce ba, za a dinga ɗauka ko ita ce.
Na ce ba, kina da hankali ko ke ma riƙe hannun saurayi kike kuna hoto ana posting.
To bayan wannan yanzu me yake wallafa?
Eh to, yanzu ina duk like abun da ya zo min. Wata rana zan iya yin motivation haka amma a ilimance. Zan iya yin videos ɗin shi in posting ko kuma idan na ga an yi abun da ban ji daɗin shi ba, zan iya yin magana akai ba tare da na kama sunan kowa ba ko na saka hoton kowa ba. Zan yi posting ɗin shi. Wata rana kuma hadisi ne zan karanta shi in fassara shi in yi posting.
Na'am. To tsawon wannan lokaci wane ƙalubale kika fuskanta a shi dandalin nan na TikTok?
A gidanmu ko a social media?
Wanne ne? Mu fara da na gida.
Eh to, gaskiya a gida na fuskanta, mamanmu ba ta so. Dan zan iya cewa ban samun lokacin bidiyo ma sai na bar Ibadan. Like in na zo Kano haka ko in na yi tafiya wani gari. Shine nake samun lokacin da zan yi bidiyo har na ma dinga joining live haka. In yi live, a yi raha haka. Amma in dai ba wai tafiya ne haka ba, ba a bari na a gida ma.
To ƙarshe ya aka kika samu kika shawo kanta ko har yanzu ba ta amince ba?
To, gaskiya dai tunda ta ga abun da nake yi ba wai abu ne da ya saɓa wa shari'a ba ko abu ne da ya zama na kamar na zubda wa kai kima. To ita ma ba ta yi wani magana a kai ba.
To a TikTok ɗin fa?
A'a, ban samu wani ƙalubale a TikTok ba saboda bana shiga harkar kowa. Babu ruwana da kowa, babu ruwan kowa da ni. So ban samu wani ƙalubale da kowa ba.
Ka yi haƙuri ka fuskanci rayuwa a yadda ta zo maka.
Domin duk abin da Allah ya rubuta zai faru shine zai faru. Babu wanda ya isa ya canja maka sai Allah Subhanahu wa ta'ala.
To waɗanne nasarori kika ƙirga a dandalin na TikTok?
Nasarori. Eh to, nasarori haɗuwa da mutanen arziki ma wannan ai nasara ce.
Eh, kamar ya?
Kamar ka haɗu da mutumin kirki wanda zai ya san darajar ka, ka san darajar shi, like samun abokanai na gari. Hausa kenan.
To a bayan fage me kike yi?
Na sana'a ko na me?
Eh.
Ina business, ina saida hijabai kuma ina ɗinki.
Kikan ɗinka ne da kanki?
A'a. Ina daga nan Kano ake ɗinka mun aika mun da shi can.
Yanzu kenan kin fi zama a can Ibadan maimakon Kano?
Rayuwata 90% a can take. Kano ina zuwan shi ne ziyara haka.
To a rayuwarki wane fata kike da shi, me kike so kiga kin zama?
A rayuwata. A rayuwata.
Meye burin ki?
Babban burina in zama uwa ta gari. Iya wannan burin shine buri na farko da nake da shi a rayuwata. In zama uwa ta gari, mata ta gari, ƴa ta gari, ƙanwa ta gari, yaya ta gari. In dai na zama wannan, to babban wannan burin ya ishe ni. Duk sauran za su biyo baya ne.
To shin yanzu akwai tsayayye ne?
Gaskiya ban yi deciding ba tukuna.
Aƙalla kina da manema nawa?
Ba ni da saurayi.
Sau nawa kina yin soyayya?
Ban taɓa yin soyayya ba saboda tsarina ya ɗan sha bamban da soyayyar da ake yi. To har yanzu ban samu irin wanda zan yi soyayyar da ni nake so ba.
Me tsarin naki?
To yawanci yanzu 90% soyayyar da ake yi yanzu, astagfirullah, ƴar riƙe-riƙe ce da ƴar taɓe-taɓe. To eh, ka ga soyayya ce tsakanin saurayi da budurwa, a dinga rungumar juna, ana kissing juna, a taɓa nan a taɓa nan.
Ban gane ba.
Gaskiya bana cikin wannan tsarin. Wannan tsarin shine abun da ya dakushe son soyayya a zuciyata.
A to ba kya ganin duk lalacewa ba a rasa nagari?
Ba a rasa nagari, amma kuma sai wani abu ya zo yanzu za ka ga mutum kamili, iya kamulewa. Amma inda maganar soyayya za ta shiga tsakaninku, sai wannan abun ya zo ya ratsa ku.
Amma ke to wace irin soyayya kike so ki yi?
Soyayya mana wadda addini ya yarda da ita.
To ace kuma kin rasa?
Eh to, gaskiya ban samu wanda ya yi daidai da ra'ayin nawa ba.
To gashi nan ba da daɗewa ba za a fara auren zawarawa da 'yan mata a Hisba.
Eh.
Za ki so su su lalubo miki wataƙila a dace?
Ai ba a Kano nake ba. Ba a Kano nake ba.
Eh to tun daga 'yar uwarki ba sai ta shige miki gaba ba.
A'a, ni bana son, like ban ma da burin auren haɗi ne.
Amma
Don auren da ya zamana haɗa mun shi aka yi. Ga wance ka ganta kana so, ko kuma Husaina ga wane ya miki kina son shi, bana son irin wannan auren.
Amma anya ko a ce kamar ki a ce tsawon shekarunki ba ki taɓa soyayya ba. Kar fa a ce.
Ai ba ce maka na yi ba, babu wanda ya taɓa cewa yana so na ba. Babu wanda na taɓa bashi damar ya shiga rayuwata.
Me yasa to?
Saboda haka kawai. Da nan da ka gani a ranar aure an taɓa samu.
Me ya faru?
Abubuwa da yawa sun faru.
Eh, me ya faru a wancan lokacin? Kenan kun yi soyayya har magana ta yi ƙarfi.
Ai a lokacin ina da ƙarancin shekaru.
Eh.
Kaga a wannan lokacin bani da, ya zan ce, ban da wayon da zan tantance ina son mutum ko ban son mutum.
Eh amma
Soyayya ana nufin soyayya ka so mutum ya so ka. Kana son shi yana son ka, ba wai kuyi zama da sunan saurayi da budurwa ba. Zan iya cewa mutanen da na yi zaman saurayi da budurwa da su a rayuwata guda uku ne. Sannan ba wanda na so a ciki. In dai yanda ake faɗan soyayya ta gaske ita ce, to ba wanda na so a ciki.
To ya sunan soyayyar da kuka yi?
Eh to, soyayya ce ta ban san ciwon kaina ba a lokacin.
Kan za ki iya tuna me da me kika yi wa samarin to?
Ban gane ba.
Ya soyayyar taku ta kasance a lokacin?
Eh to, kaga shi na farko wanda ma aka fara sa mana ranar aure da shi, wannan ba soyayya muka yi ba. Tunda lokacin muna ƙanana, dan zan iya ce maka primary six to JS1. Suka gan mu abokanai ne, suka ce suna son mu da ni da twin sister na. Suka je gidanmu a lokacin aka ce to ba za a mana aure ba tunda karatu muke.
Amma an amsa musu. To kamar shekara 2 haka sai suka buƙaci suna son su dinga zuwa wajen mu zance. Dama a ƙa'idar gidanmu in ka ga budurwa, in dai saurayi ya ganki yana so, to zai fara zuwa gida neman izini kafin ya fara zuwa ƙofar gida ayi sallama da ke. Suka zo suka buƙaci suna so su fara zuwa zance, aka ba su dama, amma saboda muna zuwa islamiyya sai aka ce sai dai su dinga zuwa Alhamis da Juma'a. Daga baya ma zancen ya koma iya Juma'a ne. To ni a wannan lokacin kunya ma nake ji. Like ban san me zan faɗa ba. Iya to da mm kawai iya abin da nake iya faɗa kenan. So a lokacin aka kawo kuɗin aure, aka kawo kayan sa rana yadda dai mu ake yi a can garinmu. Ana kawo kuɗin na gani ina so, sannan a kawo kayan sa rana. To suna da mata. A wannan lokacin aka zo ana rajo, ka san mace ba a raba ta da kishi, musamman in aka samu zuga a harka. To ya zo dai rajo dai ko da yaushe dai faɗa su ai ta hayaniya. So daga baya muka ce ba mu so. Ita ma mamanmu da ta ga rajon ya yi yawa sai aka ce to kawai a haƙura. Daga nan na kuma samun wani saurayi, shi sai da ma muka shekara 8 da shi. Duk da dai ba a garinmu yake zaune ba. Amma haka yana kira na a waya, kuma in ya zo garin haka yana zuwa ƙofar gidanmu za mu haɗu. Shi ma maganar aure ta shiga. To muna da ɗan issue, wannan family issue ne, like ta fannin 'yan uwa ne, family shi. To dai maganar dai bata yiwu ba, shi ma aka haƙura. To amma dai saurayi da zan iya tsayawa in ce wannan gwani ne gashi dai ni Husaina ina son shi, gaskiya ban taɓa yi ba.
Misali ke inda so samu ne, wa kike so ki aura?
Da so samu ne. Wanda presently yana gabana ko kuma a'a mai irin ɗabi'un shi?
Eh, mai irin ɗabi'un shi.
Eh to, a idon duniya da kuma mu'amalantar shi da komai nashi zai zama na mutum mai kiyaye dokokin Allah kuma mai jin tsoron Allah. Sannan ya zamana yana da kunya. Amma idan like ba yanzu kafin mu yi aure ba, idan mun yi aure zai zama na ni in zama shi. Zai zama abokina. Wanda idan yana da matsala ba zai ji shakkar gaya mun ba, kuma zai sake da ni yadda ni ma idan ina da matsala ba zan ji wani shakkar zuwa in same shi in yi magana da shi ba. Zai dai zama mun abokin wasa, abokin hira, abokin shawara, aboki ta kowanne fanni. Ni ma kuma zan yi ƙoƙari in zama mishi mata ta gari in sha Allahu.
Za ki iya auren ɗan TikTok?
Why not? Zan iya. Mutane ne ba su fahimci wani abu a TikTok ba. Shi TikTok kowa da abun da ya ga ya dace da shi yake yi. Abun da na ga ya dace da ni shi nake yi. Abun da wannan ya ga ya dace da shi shi yake yi. So zaɓi ya rage da wa zan aura ɗin, ba wai me yake yi ba. Amma auren ɗan TikTok sosai ma.
Ka tafi, ka tafi zan mutu ni dai.
Babu inda zani da ikin mini daidai.
Babu kai zan shiga haɗari.
Ba ni barin ki cikin garari.
To wai Husaina, idan aka ce ki zaɓa a cikin abokananki na TikTok, wa za ki ɗauka?
Ah, me?
Ki aura?
In aura wai? To, a cikin abokanai na TikTok, to ni kaga gaskiya gaba ɗaya wanda nake following a maza a TikTok zan iya cewa mutum huɗu ne zuwa biyar.
Dawa dawa?
Akwai Warkal, that's Aminu Abdullahi, yana following na ina following shi. Akwai Al-Amin AY, yana following ɗina ina following ɗin shi. Sai wa kenan kuma? Akwai wani bawan Allah Khalifa. To sai wa ma? To ma in haka ne ma sun fi huɗu gaskiya.
Eh, sai wa?
To ai na kakkasa kakkama sunayensu. Akwai wani Hassan Auji. Akwai, kai gaskiya na kasa tuna sunayen.
Su waɗannan da kika riƙe sunayensu ba ki manta ba, aka ce ki zaɓa a cikinsu, wa za ki ɗauka?
Eh. Ai sauran duk yara ne.
Amma an ce Warkal ɗin nan fa kuna soyayya.
A'a, shi ka ga yaudara ta yayi.
Me ya faru?
Yauwa. Da shi mutumin kirki ne. Da mutumin kirki ne shi sosai. A yanda na san shi, na san shi a mutumin kirki ne. Amma gaskiya fi sabilillahi babu wata maganar soyayya tsakanina da shi. Abokina ne, yana ganin mutunci na, ni ma ina ganin mutuncin shi. Da na ce da mutumin kirki ne kawai dai na faɗa ne a sara, yanzu har yanzu mutumin kirki ne. Amma babu wata maganar soyayya tsakanina da shi.
Wanda yake ba da turare ba za a rasa ƙamshi a hannunsa ba. Ni fa kaɗai fa zan faɗa fa, ni fa kaɗai fa zan faɗa fa.
Oh, to ya za a yi mutum biyu su
Gaskiya ni kina shigar min hanci da ƙudundune.
Ita waccan soyayyar da kika ce yanzu mafi yawa ita ake yi. Wani zai ce ya aka kika gano?
Eh, ni ko na sanya aka yi na gano. Abun da ai yanzu ba a ɓoye shi, da ne ake ɓoyewa. Amma yanzu ko a iya 'yan matan ake fira, za ka ji wannan tana na yi kaza, wannan tana na yi kaza. Kuma yanzu ta kai ta kawo bidiyo ma ake ana posting a social media. Ai ba wai abin tambaya ya aka yi kika sani ba ne.
Kina so ki ce yanzu a ƙawayenki in ana hira duk za su ce sun yi kaza sun yi kaza.
Eh. Yawanci suna yi.
To kar fa a ce abokin ɓarawo kuma ɓarawo ne.
Eh, ai wannan kalmar Malam Bahaushe ce, abokin ɓarawo ɓarawo ne. Ni ka ga yanzu babu kalar ƙawar da ban yi ba. So kawai dai idan ka ga wai an ce wai mutum da ƙawa suna ɗabi'u iri ɗaya, ra'ayi ne kawai. Idan kina da ra'ayin yin abu, shine za ki bi ra'ayin mutum.
Yanzu wayancan sharuɗan da kika lissafo na wanda kike so. Idan a cikin waɗanda za su kalli wannan tattaunawa suka ga cewa wani ya ga ya cika sharuɗan, ƙofa a buɗe take?
To ai ba mutum ne zai sanya shi a kan kanshi ya cika ba.
To yaya abin yake?
Muku da Hausar da kuke yi, ai kowa ya ce shi ne to ba shi ba ne. Ai yanzu ni in zan faɗa, in aka ce mun ni mutuniyar kirki ce, zan ce ni mutuniyar kirki ce mana. Da ya zan je ni mutuniyar banza ce, ai ba zai yiwu ba. To yanzu ka ga ko da mutum ma ya shigo a yanda yake faɗi, idan na ga ba haka ba ne ba lallai in iya auren shi ba. Saboda ni a rayuwa in zan auri miji ne ina son wanda zai ga mutuncina, sannan zai bi wa'innan sharuɗoɗin. Ba wai mijin da in ya aure ni na shiga gidan shi zai mai da ni kamar wata baiwar shi ba ko kuma zai zama na mun wani boss. Ba fa barikin sojoji na je ba. Gidan aure na je.
Kenan kina so ki samu wanda zai bar ki cigaba da ɗan yin TikTok da abun nan?
A'a, TikTok ma tun kafin in yi aure zan daina ta. Tunda dama can ai ba yi nike ba, daga baya na fara. To ka ga ba wani abu ba ne da za a ce wai ba zan rayu ba sai da shi. So TikTok zan daina shi ma tun kafin in aure in sha Allahu.
Yanzu kenan ko da wani ya ga yana so ya kauce kar ya shigo.
Ban gane ba.
Eh, in wani ya ga yana son Husaina, ya ja da baya.
A'a, ai ba maganar ja da baya ko yi gaba ba ce. Magana ce ta akwai yanzu kai ma kana da choice. Like akwai wadda za ka ga a rayuwa za ka iya rayuwa da wannan. A rayuwa ba za ka iya rayuwa da wannan ba. Yanzu mutum ne zai ce yana so na, sai na ga a fuska eh zan iya rayuwa da shi. Amma in muka ci gaba da mu'amala zan ga cewa ba zan iya rayuwa Alhamdulillah da shi ba. Ko kuma shi ya ga ba zai iya rayuwa da ni ba.
Kenan dai ƙofa a buɗe take mutum ya zo ya gwada sa'arsa.
To, Allah ya mana zaɓi mafi alheri.
To misali, ke meye zaɓin naki
Akan,
akan saurayin?
ai na faɗa maka tun ɗazu.
Ai ɗazu kin faɗi siffofi ne, yanzu kuma kin ce ko da mutum ya cika siffofin in ya faɗa ba za ki yarda ba.
A'a, ban ce ba zan yadda ba. Ina magana ne akan a fuska za ka ga akwai ɗabi'u kamar yanzu. Akwai wanda zai iya shigowa rayuwata da irin wannan ɗabi'un. Amma kuma a zahiri ba haka ɗabi'un shi take ba. A rayuwa na da aboki guda ɗaya wanda da zan iya aure, eh zan iya auren shi to tabbas zan aure shi. Saboda mutum ne da duk duniya ba wanda ya yi mun fahimtar da shi ya mun. Kuma ni ma ban na fahimce shi fiye da lissafi. Mutum ne da yanzu idan yana da matsala zai kira ni a waya, "Husaina kina ina? Ina gida." To gani nan zuwa. Zai zo za mu tattauna akan matsalar shi. In ni ce nike da matsala zan kirawo shi. Kana ina? Zai faɗa mun inda yake. To in ni zan je shagon shi zan je, in shi zai zo gidanmu zai zo. In na je shagonsa haka ma su ta tsokana na ga Husaina ta zo da dai sauransu.
Wanene shi wannan ɗin?
Sunan shi? Wai sunan shi zan faɗa?
Eh.
Sunan shi Nura.
Anya ko ba kya ganin to wani ma in ya zaburo zai ce zai ji tsoron Nura nan ya ja da baya?
Nura ba saurayina ba ne.
Bestie ne?
Ba bestie na ba ne, saboda ni kalmar bestie yanzu kaga ta lallace. Yanda mutane suka ɗauki kalmar, a zahirin gaskiya yadda kalmar take ba haka mutane suke fassara ta ba.
To menene?
Mutane sun lalata abun ne ta hanyar bashi wani ma'ana daban. Amma kalmar bestie tana nufin kalmar wanda kuka shaƙu ne, wanda in kana matsala zai iya maka maganin matsalar ka, in shi yake matsala kai ma zaka iya mai maganin matsalar shi. Amma yanzu sai aka mai da kalmar ta sha bamban da abun da yake a zahiri. To ka ga ni ba bestie na ba ne kenan. Shi abokina ne kuma ɗan uwana ne. Shi ne kawai gaskiya.
Rashin samun duniya ba shi ne talauci ba, babban talauci shi ne rashin addini. Babu babban matsiyaci irin wanda zuciyarsa babu addini a ciki.
To wai da za ki samu dama, me za ki canja a TikTok?
Da zan samu dama, abubuwa da yawa zan canza su a TikTok. Ni dan akwai abubuwan da ma ina so in yi magana a kansu amma ina jin tsoro. Dan ni babban tsoro na abun da za a ce an kafa hotona an faɗi wata magana. Gaskiya ina jin tsoron shi sosai. Saboda a gidanmu akwai waƴanda ba su da account a TikTok amma suna bibiya abun. Ka ga yanzu a ce an ganni an kafe ni ana min tsine tsine ai akwai matsala. So abubuwa da yawa zan iya canza su a TikTok. Kaga kamar saka yara ƙanana da ake yi suna raye-raye. Ba adalci a ciki. Suna zaluntar rayuwar 'ya'yan sosai. Ko a sa challenge ɗin waƙa ka ga wasu suna ɗauko ƙannensu ko 'ya'yansu suna sa suna wannan tsalle-tsallen da raye-rayen ana posting a social media. Ko ka ga mace musulma 'yar Bahaushiya ta yi shigar da bai dace ba. Ta zo ta yi bidiyo ta yi posting a TikTok. Kuma idan aka faɗa musu magana mara daɗi ko aka ce musu karuwai ko makamancin haka, sai ka ga mace ta jawo shi. Wata ta fito tana zage-zage, wata ta fito tana koke-koke wanda gaskiya a zahirin gaskiya su suka ja ma kansu. Shine kawai.
Wane fatan alkhairi za ki yi wa masoyanki?
Idan na da su?
Eh, ga su nan mabiyanki a TikTok.
To fatan alkhairi shine Allah ya sada mu da dukkan wani alkhairi na duniya da na lahira. Allah ya tsare mu, ya tsare imanin mu, ya tsare mutuncin mu a duk inda za mu kasance.